A ƙarshe dai Tanimu Akawu ya nemi afuwar iyalan Karkuzu. Tanimu Akawu dai shine bakon shirin Hadiza Gabon Talk Show a makon da ya gabata. A cikin shirin ya tattauna akan batutuwa da dama da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A shirin ya yi ƙarin haske akan wani batu da ya taɓa yi a baya, inda ya ce mata a masana'antar ta Kannywood sun fi samun tagomashi fiye da maza saboda suna bin wasu barauniyar hanyoyi. Ya kuma tattauna akan yadda butulci ya dabaibaye masana'antar ta Kannywood, ta yadda za ka taimaki mutum amma daga baya ya yi watsi da kai. A daidai wannan kadamin ne ma na butulci da taimakekeniyar juna a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ya taɓo batun Baba Karkuzu. Tanimu Akawun dai ya ce Baba Karkuzu ba wai taimako ne baya samu ba, dan har ya yi bayanin cewa akwai wata tafiyar da suka yi ma aka ba shi zunzurutun kuɗi har naira 400,000, amma an saya masa abinci a cikin kuɗin na naira 250,000, sa'annan aka ba shi sauran canjinsa. Game da yaran Karkuzun kuwa, Tanimu Akawu ya ce yaransa ba sa da tausayinsa ne kawai, domin kuwa yana da yara gandan-gandan da ke ƙarƙashinsa har mutum 11, amma ba sa taɓuka masa wani abun a tsinana. Da yin wannan magana tasa dai sai cibiyar zama ƙari. Tuni iyalan Karkuzun suka bayyana rashin jin daɗinsu har suka ɗauki matakin makashi a kotu.
Na ce to tunda Baba Karkuzu ya tabbatar da cewa fa shi yanzu ma baya gani, bari mu nemi ɗaya daga cikin magadan shi, wato yaran shi. Kamar yadda kuke gani muna tare da
Yusuf Abdullahi Karkuzu.
Malam Yusuf Abdullahi Karkuzu, shin ka ji wannan bayani da na yi na bayanin da shi Tanimu Akawu ya yi a teburin Hadiza Gabon?
Na ji.
To amma wannan bayani da shi ya yi ka gani?
Na gani.
To menene gaskiyan wannan magana?
Ba gaskiya guda ɗaya a ciki.
A daidai wannan lokaci me kake da shi da zaka gaya wa al'ummar duniya baki ɗaya game da wannan magana?
Wato wannan magana ba ƙaramar magana ba ce a gurina. Ban taɓa fitowa social media wani ya ganni ba. Amma this time around na fito ba don ko ba saboda irin cimin mutunci da aka yi da ɗan uwana. Don haka ni a game da wannan kalmar da ya faɗe su a kaina, a kanmu, a gidanmu, ba zan bari ba. Magana yanzu haka tana kotu.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kamar dai da yadda kuka ji da kunnen ku, gashi dai ya tabbatar da cewa ma wannan magana da shi Tanimu Akawu yayi ɓata suna ne a wajen su, don haka sun ɗau mataki na gaba.
Shi ma babansun ya ce sam sam abin da Tanimu Akawun ya faɗa ƙarya yake yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullun dai na kunnen ne Nasiru Sani Kwangila daga nan Jos, babban birnin jihar Plateau. To kwanakin nan dai kafan TikTok ta ɗan ɗau wuta a daidai lokacin da Tanimu Akawu ya je teburin Hadiza Gabon, wanda take kiran shi da Gabon Show. Kamar yadda dai kuka sani, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yau ga ni ga Baba Karkuzu. Don haka za ku ji daga bakin shi, shin maganan 450,000 a ina aka kwana? Baba Karkuzu, muna maka fatan alkhairi.
Allah ya tabbata.
A Tanimu Akawu ya tabbatar da cewa a kwanakin nan fa ya kawo maka kuɗi kimanin naira 450,000, sannan a cikin wannan 450,000 ɗin an siya maka abinci. Shin haka yake?
Ƙarya yake yi.
A'a, kun ji baba ya ce ba ƙarya yake yi. To menene gaskiyar maganan cewa sun je wajen 'yan siyasa, sannan 'yan siyasan nan sun ba su mota wanda ta kai kimanin miliyan 5, wanda an sai da wannan motan, kuma kana da labari?
Babu shakka Auwalu ya gaya mun. Auwalu ya gaya mun haka. Kuma cikin wannan kuɗi a wannan lokacin da aka gaya mun ko kobo ba a bani ba.
To a cikin wannan kuɗin da aka sai da mota miliyan 5 ko kobo ba a baka ba. To wannan abincin da shi Tanimu Akawu ya ce an kawo maka, shin menene gaskiyan shi? Dan a bidiyon ya tabbatar da cewa ai da aka kawo wannan abinci ma da shi har suka yi maka bidiyon cewa fa sun kai wannan sako. Shin menene gaskiyan haka?
Shi ma ƙarya yake yi.
To kamar dai da kuka ji dai, wannan shine Baba Karkuzu, kuma da bakin shi ya faɗa cewa wannan magana fa ta 450,000 wanda Tanimu Akawu ya faɗa a dandalin Hadiza Gabon na Gabon Show, cewa wannan magana ba gaskiya ba ne. To sannan kuma Baba Karkuzu, masu saurare za su so su ji cewa shin Baba Karkuzu yaran ka nawa?
Ni yara na bakwai.
To kun ji dai yaran Baba Karkuzu bakwai.
To amma a wannan dandali fa Tanimu Akawu ya tabbatar da cewa yaran ka 11 ne, kuma a yaran ka 11 nan ma waɗanda suke nan a raye kai kake ciyar da su. Shin menene gaskiyan haka?
To ina ya samo mun guda huɗu? Ina ya samo mun guda huɗu ya bani har suka zama 11?
To amma maganan ciyar da su, da gaske waɗannan yara kai kake ciyar da su?
Ba gaskiya ba ne.
To kun ji dai waƙa a bakin mai shi. Sannan kuma masu cewa wai Baba Karkuzu ma ko magana baya yi, yana nan a kwance a gado baya gane komai. To gashi nan dai da idon ku kun gani. Wannan shine Baba Karkuzun kuma nake tare da shi kuma kuke jin maganan shi.
To idan dai ba na gane komai, ai ina gane magana, amma ba ni da ido. Gaskiya ba na gani.
To Baba Kar
Ni tsakanina da 'ya'yana sai alheri. Ni ba na faɗa da su, kuma su ne mun biyayya duk da wannan kakkaryewar jikin nawa da makantar tawa. Ba wadda zan ce ya yi abu Ya ƙi.
Ya ƙi.
Har yanzu zancen nan da muke da kai, har gobe in na kirawo 'ya'yan nan nawa zan ce ga abu kaza ina so. To in a lokacin ma babu, to insha Allahu zan same shi. Nasiru Kwangila, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sada mu da babban rabo mai amfani.
Amin.
Duk mai neman mu da sharri, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ko dare ko rana, ko kudu ko arewa ko gabas ko yamma, Ubangiji Allah ya sa ya daina.
Amin.
In kuma ba mai dainawa ba ne, to Ubangiji Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Na gode.
Ni ma na.
Da jin wannan barazanar zuwa kotu, tuni Tanimu Akawun dai ya fito ya bayyana cewa ya yi kuskure a bayanan da ya kuma nemi afuwar iyalan Karkuzin.
Jama'a, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Sunana Tanimu Akawu kamar yadda kuka sani. Zan yi tsokaci ne a dangane da hira da na yi da Gaban TV dangane da Baba Karkuzu da 'ya'yansa. Amsar da aka bani ba daidai aka bani ba. Na yi wayansu maganganu wanda bai yi daɗi ba. Shi yasa na fito ina mai ba wa yaran Karkuzu haƙuri da irin furucin da na yi a kansu da mahaifinsu. Sannan ina ba wa Baba haƙuri shi ma a kan wannan maganganu da na yi wanda bai ji daɗi ba. Da fatan za su yafe mu, za su gafarce ni. Masoyana, ina roƙonku ku taya ni ba su haƙuri dangane da furucin da na yi wanda bai musu daɗi ba. Sannan daga ƙarshe, ni ɗan adam ne, zan iya yin kuskure. Zan yi hira da ita Gaban mu sake maimaita kalamun da na yi don na gyara. Da fatan za su yi ji wannan saƙon nawa, za su yi kuma haƙuri da irin furucin da na musu wanda ba su ji daɗi ba. Salamu alaikum.
To amma me kuka fahimta da wannan batu? Wasu na da fahimtar cewa tabbas Tanimu Akawun dai kawai daɗin zance ne na teburin Hadiza Gabon ya ɗauke shi ya saki zantuntuka waɗanda ba haka suke ba, wanda dama an riga an cefi wannan teburi nata, zai yi wahala a hirar da mutum ƙura bata biyo baya ba. Amma wasu na da fahimtar cewa abubuwan da Tanimu Akawun ya faɗa fa a teburin Hadiza Gabon za a iya samu gaskiya ya faɗa kuma akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Kawai dai a yanzu a matsayinsa na wanda baya da kuɗi ba zai iya jurewa hidiman kotu ba, sai ya sa tilasta masa hakan ya janye kalaman nasa. Kuma ko ba komai ma, ai dama 'ya'yan mutum suke da alhaki na farko na ɗaukan ɗawainiyan kansa kafin gama garin al'umma. Ku mene naku ra'ayi akan wannan batu?